Ga shagon masoyinku Dr. Muhammad Sudan, wanda aka fi sani da sirrin ma'aurata, a garin birnin Kaduna mai albarka. Muna ciki, muna International Trade Fair wanda ake gabatarwa. Ga yadda muke, insha Allah ku garzayo ku samu garaɓasa ta. Ga muna a cikin International Trade Fair wanda ake gabatarwa a cikin garin Sokoto mai albarka. Ga shi dai an sa mana takunkumi, jibi mu kwashe kayanmu gaba ɗaya. Mun zo mun kashe kuɗaɗenmu a cikin birnin Sokoto. Wannan annoban ta sa mu an kokore mu gaba ɗaya. Da izinin Allah ranar Asabar za mu kwashe kayanmu, mu san inda dare ya mana. Ga muna a cikin birnin Sokoto, an ce mu tattara hajanmu mu koma garin da muka fito. Ya kamata su mana adalci. Ya kamata su mana adalci, su mana uzuri sai lokacin da annoban nan aka gama shi. Amma wa'ansu ma ba su da kuɗaɗen mota yanda za su koma garinsu. A taimaka sarki, gwamna, a mana wannan alfarman. Insha Allahu Rabbi. Ba mu san yaya za mu yi ba. Mun kai kukanmu wajen Allah. Saboda gaskiyar lamari, in wani iya da kuɗi, wani ba shi da kuɗin mota, wani ya kashe kuɗaɗe. Ina mata masu son ƙyale-ƙyale, mace sai da gyara. In ba kya gyara an barki a baya. Muna da na ƙara girman nono, muna da ƙara girman hips. Mace ba sai kin sa brassiere ba, ke karan kanki za ki ga suna burge ki, balantana mai gidanki. Insha Allahu Rabbi, kin san mazan yanzun nan su abin da suka fi so nonuwa da hips da abubuwan da ba za a rasa ba. In kina so ki burge mai gidanki, kina so ki burge mai gidanki, ku zo ku karɓi hajan nan. Dan mazan yanzun nan fa sai da abin burgewa, sai da abin marmari. Ba sai kin yi ciko ba, nonuwanki kamar slippers, ki zo wajen Hajiya, ga ta nan dai shagon ta ne. Ga na ƙara girman nono, ƙara ciccikowa, ba sai kin sa slippers ba. Ba sai kin sa ciko ba. Kin san wa'ansu ciko suke sa. Da izinin Allah in kika bibiyi wannan channel namu na YouTube, za ki samu abubuwa da waraka a tare da ku. Kun ga shagunan dai, kayayyaki dai iri daban-daban. Tare da masoyinku Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata. Da izinin Allah in na koma ofis ɗina, zan koya wa mata da zawarawa su dogara da kansu, ba wai sai ana tashin hankali da mazaje ba. Saboda in kika dogara da kanki, namiji, wani ɗan iskan namiji bai isa ya rena ki ba. Domin shi yake kawo matsalolin zamantakewar rayuwar aure. Za ki ga aure iya yawan mutuwa. Yawan bani bani shi yake kawo matsalolin da aure yake mutuwa. Maza kuma ya kamata mu dinga tallafa mata iyayenmu ne, domin in ba ma taimaka musu, gaskiya da matsala. In ba mu taimaka musu ba, waye zai taimaka musu? Domin zuciya tana buƙatar mai kyautata mata a kowane lokaci. Ba wai muna bar su a cikin ƙuncin rayuwa ba. Mu je muna ƙarya a waje, muna kyautata iya a matayenmu, domin su ne jigon rayuwarmu. Daga masoyinku Dr. Muhammad Sudan. In kuna bibiyan channel ɗina na Auratayya TV, za ku dinga samun waraka iri daban-daban. Ina muku fatan alheri, amma ba yanzu za ku ga fuska na ba, don kun saba ganinsa. Domin farin ciki da jin daɗi. Ina maza, ba a bar ku a baya ba, masu minti 2, minti 3 wanda ba sa gamsar da mace. Ka san mace tana son biyan buƙata a tare da ita, ka gamsar da ita wanda za ta samu farin ciki da jin daɗi. Ina ji sai ta ma kyauta ma. In kana minti 2, insha Allah rabbi ka garzaye Dr. Muhammad Sudan, za ka yi awa 2, awa 1, minti 40, matanka ma sai ta jinjina ma. Dan mace a duniya ba ta buƙatar mai namiji mai yawan release wanda za ka jagula ta ka bar ta da ciwon mara. Ina muku fatan alheri tare da ku.